Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani rahoto ya bayyana cewa yawan maƙudan kuɗaɗen da ake tafka hasararsu a bankunan Najeriya a dalilin 'yan damfara ya ninka har sau uku cikin shekaru 2 da suka gabata. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar da ke sa ido kan hada-hadar kuɗaɗe tsakanin bankunan Najeriya ce ta fitar da rahoton, wanda ya ce kimanin dala miliyan 34, kwatankwacin naira biliyan 52 ne 'yan damfara suka yashe daga bankuna a Najeriya cikin shekarar 2024 da ta gabata. Lamarin da ya nuna karuwar matsalar da ninki uku idan aka kwatanta da naira biliyan 11 da aka tafka hasararsu a shekarar 2020. Rahoton ya kara da cewar duk da naira biliyan 52 da aka rasa a bara, ba ƙaramar sa aka yi ba a cikin shekarar ta 2024, la'akari da cewar rikakkun 'yan damfarar da aka fi sani da 'yan Yahoo a Najeriya sun yi aniyar sace naira biliyan 86 ne daga bankuna, amma suka gaza aiwatar da mugun nufin. A halin da ake ciki, an samu nasarar kwato miliyoyin kuɗaɗe da ba a fayyace adadinsu ba daga hannun 'yan damfara, yayin da kuma ake gudanar da bincike kan ma'aikatan bankunan Najeriya da ake tuhumar suna da hannu cikin ta'asar da aka tafka.
A yayin da ake dab da fara azumin watan Ramadan, matatar mai ta Dangote da ke Najeriya ta sanar da rage farashin litar man fetur da take sayarwa 'yan kasuwa daga Naira 890 zuwa Naira 825, rahosar da za a fara aiki da ita daga yau Alhamis. A ƙarƙashin wannan sabon tsarin, mazauna birnin Legas za su rinka sayan litar man fetur akan Naira 660 a gidajen mai na MRS. Matatar man ta Dangote ta ce ta ɗauki matakin karya farashin ne don sauƙaƙawa 'yan Najeriya gudanar da rayuwarsu a daidai lokacin da ake shirin fara azumin watan Ramadan. To a Nijar kuwa, 'yan kasuwa a Maraɗi sun rage farashin kayayyakin abinci da nufin baiwa al'umma damar gudanar da ibadar azumin watan Ramadan cikin tsanaki. Wannan ragi dai ya zama wani babban gudunmuwa ga talakawa da a yanzu ke fama da matsalar ƙarancin kuɗi. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Alhaji Baba Ahmad Risa na cikin 'yan kasuwa masu bayar da sari, ya yi mana ƙarin bayani kan kayan da ragin ya shafa.
Kayakin da muka ma ragi kamar shinkafa da sukari na buhu da kuma madara. Saboda wa'annan kayayyaki shi ne aka fi amfani da su cikin watan azumi.
Alhaji Sabi'u Kalla, wani babban ɗan kasuwa, cewa yayi sun tanadi abinci mai sauƙin farashi har zuwa ƙarshen watan Ramadana.
Za mu fara saida ma al'umma shinkafa fara da ja a jika 12.5. Mun tanadi isassan shinkafa da za ta kai mu har ƙarshen azumi.
Masu ƙaramin ƙarfi irin su Malam Abubakar sun yaba da wannan mataki.
Kenan dai yanzu mutum na fafutuka zai samu jikka 15 ko jikka 14. To wannan ragin nan da aka yi, mutum ya samu da ɗan kayan miyar shi ko ya samu da sukari. Sai dai ba mu cewa komai, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Shi rage ko na dala ne akwai daɗi, kuma komi wadatar ka in aka rage maka baka, wallahi ka ji daɗi.
To sai dai manazarta irin su Alhaji Tasi'u na kira ga gwamnati da ta riƙa sayarwa talakawa kayayyakin abinci a kilo-kilo ko tiya-tiya.
Kiran mu gwamnati a ɓangaren hatsi, masara, menene, muna fatan nan gwamnati da Allah ta taimaka ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi wanda za su iya sayan kiluluwa hakan ga ko tiyoyi hakan ga, saboda Allah ba kowa ke da ƙarfin sayan buhu ɗin nan ba. To nan ne talaka za su amfana.
Tuni aka fara sayar da waɗannan kaya a farashi mai sauƙi a kasuwannin Maraɗi. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta baiwa Ghana gudunmuwar Euro miliyan 50 a ɓangaren tsaro don yaƙi da ta'addanci. Gudunmuwar dai ta ƙunshi kayayyakin gyara da sadarwa da kuma ƙananan jiragen ruwa don inganta tsaron iyakokin ƙasar da kuma tattara bayanan sirri don ƙarfafa ƙoƙarin da take yi wajen yaƙi da ta'addanci. Mahukuntan Mali sun kame ɗimbin magoya bayan fitaccen malamin addinin Islamar ƙasar Imam Mahmud Dikko da suka yi dafifi zuwa wajen tarbar shi bisa saran dawowarsa daga Algeria bayan shafe watanni yana balaguro da sojoji suka bayyana da gudun hijira. Rahotanni sun ce akalla mutane tara daga cikin magoya bayan Imam Dikko ne aka kame tare da jefa su gidan yarin birnin Bamako bayan da aka tuhume su da taruwa ba bisa ƙa'ida ba. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Faransa ta sanar da tsaurar matakan samun vizar shiga ƙasarta ga wasu muhimman mutane da jami'an Algeria.
Abinda ke ƙara nuna tsananin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, a yayin da Algeria take ci gaba da ƙin karɓar mutanen da mahukunta Paris ke ta su zuwa ƙasar ta. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ne ya sanar da wannan mataki a wannan Talata ta cikin wata sanarwa. Matakin da ke zuwa sakamakon tankiya tsakanin ƙasashen biyo bayan garkamin wani marubuci ɗan ƙasar Algeria a Faransa, Boualem Sansal, da kuma rigimar da ta ɓarke a tsakaninsu akan ƙin amincewa da wasu baƙin haure daga Faransa. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ba ta yi ƙarin bayani akan mutane da ta tsaurara wa samun biza ba, walau ta wajen bayyana sunayensu ko adadinsu ko iya tsawon lokacin da za su shafe a ƙarƙashin wannan mataki, lamarin da yasa ake raɗe raɗin cewa suna iya shafe lokaci mai tsawo a haka. Algeria a ɓangaren ta ta zargi Faransa da ƙoƙarin ta'azzara wannan rikici. Ƙasashen biyu sun shafe watanni suna sanya kafar wando guda tun bayan da Faransa ta ayyana cikakken goyon baya ga Morocco akan yankin na yammacin Sahara, a yayin da ita kuma Algeria ta yanke shawarar amfani da baƙin haure a matsayin makami.
A yau ne za a yi ganawa tsakanin Firaministan Habasha Abiy Ahmad da shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud a ƙoƙarin da suke na daidaita alaƙar su. A shekarar da ta gabata ne dai dangantaka ta ƙara yin tsami tsakanin ƙasashen biyu bayan da Habasha ta cimma yarjejeniya da yankin Somaliland da ke ƙoƙarin ɓallewa daga ƙasar ta Somaliya don samun mashigar teku. To sai dai a watan da ya gabata ne suka sanar da cimma yarjejeniyar daidaita alaƙar su sakamakon shiga tsakani da Turkiya ta yi. Rundunar sojin Afirka ta Kudu ta ce a jiya ta kammala aikin kwashe sojojinta 127 a yankin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda huɗu daga cikinsu suka samu munanan raunuka. Gwamnatin Ukraine ta amince ta baiwa Amurka damar isa ga wato ɗimbin ma'adananta kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya buƙata, matakin da ke zuwa a daidai lokacin da shugaba Vladimir Zelensky ke shirin kai ziyara gobe Juma'a birnin Washington. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa daftarin bai yi bayani karara akan batun samun tallafi ta fuskar tsaro daga Amurka ba, ministar shari'ar Ukraine Olha Stefanishyna ta shaidawa jaridar Financial Times cewa yarjejeniyar za ta ƙunshi wasu ƙarin muhimman batutuwa da suka tattauna a kai waɗanda Ukraine ɗin za ta amfana da su. Ukraine, wadda ta mallaki ɗimbin arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ake amfani da su a fannin tsaro da samar da lantarki baya ga man fetur da iskar gas, za ta riƙa zuba kaso 50 na ribar kuɗaɗen shigar da take samu daga gare su a cikin gidauniyar haɗin gwiwa da za ta kafa da Amurka, inda daga ciki za a yi amfani da wani kaso wajen sake samar da ababen more rayuwar da yaƙi tsakaninta da Rasha ya salwantar.
Ƙungiyar Hamas ta miƙa gawawwakin Yahudawa huɗu da suka mutu a hannunta a sirrance, saɓanin yadda aka saba miƙa su a kan dandamali a yayin gudanar da wasu bukukuwa, inda Isra'ila ta sako Falasɗina kusan 400 a ci gaba da musayan fursunonin da suke yi a tsakaninsu. Wannan ne dai karo na ƙarshe da za a gudanar da musayan fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma da ta fara aiki a ranar 19 ga watan Janairun da ya gabata. Tuni dai Isra'ila ta sanar da cewar an miƙa gawawwakin zuwa ga asibiti don gudanar da binciken ƙwayoyin halartarsu don tabbatar da sahihancin waɗanda aka tabbatar da mutuwar tasu. A yanzu dai ana ci gaba da fatan ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu a zagaye na biyu don ci gaba da musayar fursunoni a tsakanin. Taken labarin wasanni kenan, kuma kai tsaye muna tare da Shamsiya Haruna ta sake dawowa.
To barka da aiki, Kamis. Kamis, kamar ɗazu yadda muka ce, Atletico Madrid na neman sabon ɗan wasan gaba, da bayanai ke cewa har ma ta fara nazarin yadda za ta mallaki ɗan wasan gaban Liverpool ɗan ƙasan Uruguay Darwin Nunez kenan.
Haka.
To wannan ya zo ne yayin da ake raɗe raɗin cewa Liverpool na duba yiwuwar sayar da shi wannan ɗan wasa, amma sai ta samu wanda zai mai gurbinsa.
Da yake ita ma dai ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban Brighton ɗan ƙasar Brazil, wato Pedro kenan. To ana danganta ɗan wasan gaban Brazil Vinicius Junior da komawa Saudiya akan kuɗi sama da euro miliyan 200, yayin da shekaru 2 suka rage kwantaraginsa ya ƙare a Real Madrid. Kasan wato kwantaraginsa zai ƙare ne a shekarar 2027.
Haka.
Sai dai kuma ƙungiyoyin Saudiya suna neman ɗaukar wannan ɗan wasa, kila la'akari da yadda yake da karsashi da kuma irin gudunmuwar da suke ganin yana bawa ita wannan ƙungiya ta La Liga.
Sosai kuwa, kin san sun nuna sha'awar su ɗauki, har ma suka yi mai tayin cewa za su ba shi jakada a yayin da za su karɓi bakuncin kofin duniya na shekarar 2034 a ƙasar. To kuma ɗan wasan, la'akari da yadda
yi masa wannan ne, ba kwa shigo shigo ba zurfi suke masa ba.
Kin san
Da cewar Saudiyan tana da kuɗi ba laifi.
Akwai kuɗi a ɓangaren ƙwallon kafar Saudiya, to za su iya kawo shi don ƙara farfaɗo da harkokin
wasannin. Komawar Ronaldo shi ya su ƙungiyoyin Saudiya fa suka shiga suka ruɗe da yadda za su riƙa ɗauko fitattun 'yan wasa, kuma zuwan Ronaldo ya taimaka sosai wajen buɗewar idanun 'yan wasa za a ce. Tun daga 'yan wasa irin su Neymar da su Benzema.
Da sun leƙa wannan gasa.
To a nan Tottenham na duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan Crystal Palace Eberechi Eze mai shekaru 26. Ita ma dai Manchester City na duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan baya na Faransa Theo Hernandez kenan, bayan da AC Milan ta sauya mallakar ɗan wasan mai shekaru 27. Wato AC Milan ta zaɓi ɗan wasan bayan Wolves ɗan ƙasar Algeria Ryan Ait-Nouri kenan mai shekaru 23 a matsayin wanda zai maye gurbin shi Hernandez. Lyon ta wato Aston Villa ta na neman siyan dan wasan FC Porto wato Samu Agawa ɗan ƙasar Spain, yayin da ƙungiyoyin Premier irin su Chelsea, Arsenal da West Ham ke fafutukar mallakar ɗan wasan mai shekaru 20. Kamis nan sabon kocin West Ham ne wato Graham Potter ya shiga sahun su Barcelona domin ɗauko ɗan wasan gaban Canada Jonathan David mai shekaru 25 daga Lille ta Faransa. Manchester United ta ce za ta biya jimillar, ko kuma ana raɗe raɗin cewar idan har Manchester United za ta sallami kocinta Ruben Amorim da ma'aikatansa, za ta biya shi jimillar sama da euro miliyan 20 a matsayin kuɗin sallama kenan.
Kila ragowar kuɗin aikin shi gaba ɗaya, kin san dole sai an tattara.
Manchester ta tsinci kanta a wannan kakar babu daɗin gani, da in ba ta yi wasa ba za ta ƙare ne a can ƙasan teburi. Ba zan dai sauran
Jiya ta ci wasan ta 3-1.
To kila waɗanda suke saman katanga 'yan Manchester United za su dawo kenan, za su sako daga saman katanga. Lyon ta aiki wa hukumomin shirya gasar Faransa ƙorafi game da sayan dan wasan gaba na Georgia Khvicha kenan mai shekaru 24 da Paris Saint-Germain ta yi a watan Janairu. To ƙorafin da ƙungiyar ta yi ta ce PSG ta saɓa wa dokokin hada-hada wajen sayan dan wasan. Haka zalika rijistar da aka yi a matsayinsa na sabon ɗan wasa ya saɓa wa dokokin hukumar ƙwallon kafar ƙasar. Duk da cewa har yanzu wato ɓangarorin da abin ya shafa sun ce suna bincike kafin ɗaukar mataki game da ƙorafin da ita Lyon ɗin ta gabatar.
To muna godiya, Shamsiya.
To na gode sosai.